Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne. Domin hidima ga mutane duka akan addini ne. Littafi a cikin sauti ai sauƙin al'umma ne. Duba sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafin tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, ma'ana tafsirul ushur al-akhir min Alƙur'ani karim, wanda idan ba a manta ba, a wancan darasin da ya gabata mun yi magana akan sharaɗan la ilaha illallah. Mun ji su cewa guda bakwai ne, kuma kowanne guda ɗaya an yi mana bayanin yadda yake. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi ma'anar shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Da Hausa shine shaidawa lallai Annabi Muhammad manzon Allah ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon karantawa daidai, ya kuma ba mu ikon fahimtar abin da za mu karanta, ya kuma taimake mu wajen yin aiki da dukkanin abin da za mu je mu saurara.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Al'umma, ku amsa kiran da muke yi zuwa ga alkhairi.
Lallai.
Institute Abu Yasir da take san mu kau da duk sharri.
Lallai.
Don mu kau da jahilci, mu yi ilmin da zai zamo jari.
Lallai.
Duk mu tsai da tarbiyya bisa sunnar Rasulu manzo mai baiwa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shaidawa lallai Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ana jarraba mamaci wajen yi masa tambayoyi akan abubuwa guda uku. Idan ya amsa su ya tsira, amma idan bai amsa su ba to ya halaka. Daga cikin tambayoyin akwai: wane ne annabinka? Ba wanda zai iya amsa ta sai wanda Allah ya datar da shi a duniya wajen cika sharuɗanta, sa'annan kuma ya tabbatar da shi ya kuma yi masa gamdakatar cikin ƙabarinsa, sai ta amfane shi a lahirarsa, ranar da dukiya ko yara ba sa amfani. Waɗannan sharuɗa su ne: na ɗaya, ɗa'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya yi umarni da shi, domin Allah ya umarce mu da mu yi masa ɗa'a inda ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, duk wanda ya yi wa wannan manzo biyayya, to haƙiƙa ya yi wa Allah biyayya. Ya kai wannan manzo, ka ce musu idan kuna son Allah to ku bi ni, ma'ana ku bi ni, ni manzon Allah, ko kuma Allah zai so ku. Kuma duk wanda ya juya baya, to lalle mu ba mu aiko ka ba a matsayin mai sa ido a gare su. Shiga aljanna kai tsaye na rataye ne da yi wa Annabi biyayya, ma'ana ɗa'a kenan. Don haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sai suka ce, ya manzon Allah, Wane ne zai ƙi? Sai ya ce, duk wanda ya yi min ɗa'a ya shiga aljanna, wanda ya saɓa min haƙiƙa ya ƙi. Wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito shi. Duk wanda ya kasance mai son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dole ne ya yi masa ɗa'a, domin ɗa'a soyayya ne ke haifar da ita, kuma duk wanda ya riya soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya yi koyi da shi ba, to maƙaryaci ne a cikin wato ɗa'arsa. Sai sharaɗi na biyu, gaskata shi akan abin da ya ba da labari. Duk wanda ya ƙaryata wani abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wata sha'awa ko son zuciya, haƙiƙa ya ƙaryata Allah da manzansa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama tsarkakakke ne daga yin kuskure ko ƙarya. Annabi baya yin furuci akan son zuciya. Sai sharaɗi na uku, nisantar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kuma ya tsawatar a kai. Fara tun daga manya-manyan zunubai zuwa ga laifuffuka masu halakarwa, zuwa ga ƙanana da makaruhi, kuma gwargwadon soyayyar da musulmi yake yi wa annabinsa, gwargwadon ƙaruwar imaninsa, kuma idan imaninsa ya ƙaru sai Allah ya sa masa ƙyamar abubuwa na haram. Sai sharaɗi na huɗu, kar a bauta wa Allah sai da abin da Allah ya shar'anta a kan harshen annabinsa. Asali ga bauta shi ne tsayuwa, shi ya sa baya halatta a bauta wa Allah sai da abin da ya zo daga manzansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya yi wani aiki wanda baya kan al'amarinmu, to an mayar masa. Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Wato ma'ana an mayar masa da aikin da ya aikata, ba a karɓa ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da biyayya da soyayya da kuma bin manhaji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raba mu da dukkanin hanyoyi na ɓata. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duba sosai tsarin zamanin dai. Da konkona ku saurara ku sami ilimi kan tsari ne. Tafsirin ushirin ƙarshe, tafsirin ushirin ƙarshe, Abu Yasir mun gogode. Mun gode. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir su da Hausa ke kawo mana koyaushe. Ke kawo mana koyaushe. Ke kawo mana koyaushe.